Ƙissa tashin alƙiyama, labarin bawa mai nadama. Akwai wani bawan Allah mai suna Abdullahi, wanda ya shafe rayuwarsa cikin sakaci da bautar Allah. Yakan ji kiran sallah, amma sai ya ce, "Zan tashi daga baya." Yakan ji ana karatun Alƙur'ani, amma sai ya ce, "Ba zan tsaya yanzu ba." Rayuwarsa ta kasance cikin jin daɗi duniya har ya manta da lahira. Ranar wata Juma'a ya tashi da rashin lafiya, yana kwance, yana kallon sama, yana jin bugun zuciyarsa yana ƙaruwa. Sai ya tuna da kalmomin malamai: "Ka tuba kafin mutuwa, ka gyara abin da ya rage kafin lokaci ya ƙure." Ya yi kuka sosai yana cewa, "Ya Rabbi, ka bani wata dama, zan gyara," amma lokaci ya ƙure. A lokacin da ruhinsa ke barin jikinsa, sai ya ga wani haske mai ƙarfi, kuma ƙasa ta girgiza. Wani murya mai ƙarfi ta fito ana cewa, "Abdullahi, ina amfanin dukiyarka da duniya? Ka manta da sallah, ka manta da alƙiyama." Ruhinsa ya fita cikin nadama. Lokacin da aka tashi alƙiyama, sai ya tashi cikin duhu, yana cikin masu nadama, yana kuka, yana cewa, "Da na sani, da na saurari maganar Allah da manzansa." Shin a cikin wannan ƙissa da me kuka ƙaru da shi? Sa'annan ka ji tsoron Allah, ka bar wasa da abin da Allah da manzansa suka faɗa. A duk lokacin da duniya ta ruɗe ka, to ka tuna da cewa idan yau ne farkon zuwanku na wannan channel ɗin tamu mai suna Hasken Sunna TV, ku yi subscribe da like domin samun ƙissoshi irin waɗannan da kuma karatuttuka na addinin Musulunci da ma sauran wasu abubuwa da suka shafi addini, ɓangaren addinin Musulunci.